A ɗan uwa, zaka ji muhimmancin yin addu'o'in safe da na yamma. Na tabbata in ka ji wannan saƙo, insha Allah zaka mana addu'a.
Ki abu na gaba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rana yana roƙon, ya ce wa a'udhu bika minal kasli, kasala. Kasala tana hana ka alkhairai da yawa, za ta hana ka neman ilimi, za ta hana ka ibada, za ta hana ka neman kuɗi, duk wani abu na amfani kasala tana hana ka da shi. Ka ce kana roƙon Allah, Allah ya tsare ka daga kasala na wannan rana. Wasu ilkabari da kuma mummunan tsufa. Mummunan tsufa shine yanzu zaka ga abubuwan da ake faruwa, wasu sun girma ba su san sun girma ba. Zaka ga dattijo ne yana abin da bai dace ba. To kai karan kanka idan ka gani wannan addu'an zai sa Allah subhanahu wataala sai ya kiyaye ka daga irin wannan mummunan aikin da irin dattawan da suke munanan ayyuka, sai kaga kai ba za ka yi ba. Sai kaga ƙarshen rayuwanka ta yi kyau. Kenan kana son ƙarshen rayuwa kenan. To wannan addu'an wannan tana daga cikin wannan falala. Sai na gaba, ana fara addu'a na safe shine lokacin da aka yi sallan asubahi. Idan ka fara shi har fitowar rana, za ka yi wannan addu'a. Haka da yamma lokacin da bayan ka yi sallar la'asar har zuwa faɗuwar rana, wannan shine lokacin wannan addu'a.
Masha Allah.
Na'am. Sai na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani hadisi yake cewa idan ka faɗi wannan addu'an shi ma a rana, ba abin da zai cutar da kai a wannan rana. Idan ɗan damfara ne, in kai ɗan kasuwa ne, to ba zai damfare ka ba. Idan kai manomi ne, yan barema ne, ba za a cuce ka ba. Idan dabbobi ne, ba za su cutar da gonarka ba. Duk wani abin da kake tare da shi, idan yara ne, babu wanda ya isa ya cutar da kai. Manzo Allah ya ce idan ka faɗa so uku da safe, so uku da yamma, shine bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Yace wannan addu'an kaga yar gajeriyar addu'a ne. Idan ka faɗa da safe so uku, babu wani abin da zai cutar da kai. Haka idan ka faɗa da yamma so uku, babu wani abin da zai cutar da kai. To kaga wannan addu'a yana da kyau kada mutum ya bar sa addu'an ta bar sa kenan. Duk wani musulmi bai kamata a ce gari ya waye ba, saboda baka san me zai cutar da kai yanzu ba, me zai cutar da kai anjima ba, me zai cutar da kai gobe ba. Don haka duk wanda kake tare da shi ko kuma duk yadda kake, ya kamata kai wannan addu'a safiya da yammaci. Sannan na gaba shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai dai wannan hadisin yana da kissa. Shine wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da safe wajen manzo Allah, ya ce ya wayi gari kunama ta harbe shi. Da ya ce kunama ta harbe shi, sai manzo Allah ya ce ai ga wata addu'a da ka faɗe ta, da wannan kunaman ba ta harbe ka ba. Sai sahabin ya ce wace addu'a ne? Sai ya ce ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammata min sharri ma khalaqa. Ya ce idan ka faɗe ta sau uku, babu wani abin da zai cutar da kai kenan, dabba ne, aljani ne, menene, kunama ne, dukkan wasu abubuwa babu abin da zai cutar da kai. Ka faɗa sau uku da safe, sau uku da yamma. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata addu'a da yake yi idan gari ya waye, wanda aka rawaito da shi, shine yake Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu. Idan da safe ne zai ce wa ilaikan nushur. Idan da yamma ne sai ya ce wa ilaikal masir. Yadda manzo Allah baya idan gari ya waye yana karanta wannan addu'a, haka Abu Hurairah rawaito. To fassaran shine Allahumma bika asbahana, ya Ubangiji na wayi gari gare ka, wa bika amsaina, kuma na wayi gari gare ka. Bi ma'ana kawai na wayi gari dukkan wa bika asbahana wa bika amsaina wa bika nahaya, kuma rayuwata tana gare ka, wa bika namutu, haka mutuwata tana gare ka, wa ilaikan nushur, kuma tashi a gare ka yake, wa ilaikal masir, da yamma kuma makoma a gare ka take. Shi yasa malamai suka ce idan ka wayi gari, ai kaman yana karantar da kai ne kaman yadda ake tashin kiyama ne. Kaga wannan addu'an tana tuna ma kenan da tashin kiyama. Duk wani abin da zaka yi ya kamata idan ka duba ka kula, zaka ga akwai mutuwa. Kaga dole ya sama linzami. To kaga wannan addu'an kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata addu'a wanda yayi wasiya a Nana Aisha. Yayi mata wasiya, Nana Fatima kai. Yake mata wasiya ya ce a bari in yi miki wasiya, ki tsaya ki saurare ni. Sai ta ce masa to ya Rasulullah, ina sauraron ka. Sai ya ce idan kika wayi gari ki ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya ce idan kika wayi gari ki wannan, kaga wannan wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fassarar addu'an shine ya hayyu, ya kai rayayye, ya qayyum, ya kai tsayayye akan dukkan al'amara, dukkan ayyukan ka kai tsaye ne akan sa. Bi rahmatika astaghis, Rahamarka nake neman agaji. Aslih li, ka kyautata, aslih li sha'ani kulla, dukkan al'amara na ka inganta shi. Misali, in kasuwanci kake, kace Allah ya inganta ma kina cikin wannan addu'a. In noma kake, Allah ya inganta ma. In tuƙi kake, Allah ya inganta ma. In karatu kake, Allah ya inganta ma. In magana za ka yi, Allah ya inganta ma. Komai naka na rayuwanka. In kaya za ka sa, Allah ya inganta ma. Aslih li sha'ani kulla wala takilni, kada ka bar ni, ila nafsi tarfata ayn, bi ma'ana koda da kiftan ido, kada ka bar ni in dan fara da iyakaina da dabara ta ko wayona ko hikimata. Bi ma'ana kai ne, ai Allah shine mai komai, mu ba mu da wani abu, duk abin da muka yi Allah ne ya sa muka yi.
To masha Allah, 'yan uwa masu albarka, wannan shine abin da ya shafi addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da safe da kuma yamma. Na da muhimmanci a wajen kowane ɗaya daga cikin mu ya tsaya ji wannan addu'o'i, sannan ya koyi yadda ake yi. Sannan idan ka ji, yana da muhimmanci ka dinga ɗabbaƙa shi, ka dinga aiki da shi, ka dinga yi. Misali, yanzu ka ɗan ji addu'o'in sun fi 10, sun kai 30 ma sama da haka. So na da fa'ida wajen ka gaskiya ka samu wasu daga ciki ka dinga yi, ko kuma duka ma in ka haddace ka dinga yi, na da muhimmanci wajen ka insha Allah. Maga TV 3 domin ilmantarwa.